Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka gaya mana cewa kullum sai ya zagaye ɗakunan matansa tara da safe, sai ya zagaya su da daddare. In ya shiga ɗakin zaune yake ya shiru, ba zuwa ya ji halin da suka kwana ba, ba zuwa ya ji in suna da larura ya ji ba. Kuma menene manzo Allah bai yi wa matansa ba? Kana fi mihinati iyalihi, haka na Aisha ta ce, kana ya kasance fi mihinati iyali, a cikin duk harkar aikin matansa manzo Allah yana shiga. Kuma ya khadumu nafsahu, kuma yana hidimtawa kansa, yana hidimtawa kansa, zai yi wa kansa shimfiɗa, zai je ya ɗebo wa kansa ruwa da kansa, zai getta kayansa, ya getta shimfiɗarsa. Menene ba zai yi wa mace ba? Wanne girmamawa ne ba zai yi wa mace ba? Manzala sallallahu alaihi wasallama duk abin da ka sani da zai kyautata wa mace, da zai sa ta yi farin ciki, da zai sa ta ji daɗi, kauda mata kai, yi mata shiru, biye mata a cikin abin da duk take so, in dai ba ya kauce wa shari'a ba, babu abin da manzala sallallahu alaihi wasallam baya wa iyalinsa. Ba samun hakan haka nan Aisha ta sifata shi. Amma wai kawai shikenan, wai har ma abu ya kai ga garin Kano ana mai so a mai da mu wasu hadisul ahadi bil Islami, yanzu muka shigo musulunci. Abinda in kana magana ne akan a tsamo abin da ta faɗa cewa mai mata duk ran da bata gaishe ka ba, kar abin ya zama abin faɗa, kai gaishe ta. Wannan ba ƙaramar kyakkyawar ɗabi'a ba ce. Wannan ba ƙaramar kyakkyawar ɗabi'a ba ce. Duk ran da matarka tana zuwa ta gaishe ka, ka ji shiru bata zo ba, kai je ka ɗakin. Ai duk hadisan manzo Allah akan wannan suke. Mu ma iyayenmu Hausawa har ce aka yi durƙusawa da. To me iyayenmu suke nufi da wannan? Hauka suke nufi? Ba wanda yake ƙasa da kai ba ya gasa ka, ka kula shi in bai kula ka ba. Ai manzo Allah a Alƙur'ani duk me to me makarimul akhlaqi? Kyakkyawar ɗabi'a. Girman kai shine kyakkyawar ɗabi'a? Ai abin da ake cewa kyakkyawar ɗabi'a yana daga cikin kyakkyawar ɗabi'a a ga ka ɗauki kanka ba komai ba. Abin da ya kamata a yi maka kai ka yi, wannan shine kyakkyawar ɗabi'a. Ai in dai wannan magana ce iyakarta, to babu kyakkyawar ɗabi'a da ta wuce wannan. Kuma ita ce abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyi akai. Ka gaida matarka idan ita bata gaishe ka ba, wannan kyakkyawar ɗabi'a ce. Ɗanka ma in bai ce ma salamu alaikum, ce mai salamu alaikum. Manzo Allah yake wa yara ƙanana, ba zai wuce yara ƙanana ba suna zaune sai manzo Allah ya ce musu salamu alaikum. Yana yin sallama ga bawa, yana yin sallama ga talaka, yana yin sallama ga yaro ƙarami. Ana cewa kowaye ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka zo gidana ina gayyata ka, manzo Allah ya sai ya je. To ai makarimul akhlaqin kenan, wanda yake ƙasa da kai, kai ka kula shi in bai kula ka ba. Wanda ya hana ka, ka bashi. Wanda ya ƙi ka, ka ja hankalinsa da kyauta kai masa. To duk ina maka sai a mace ne kawai shine ita in ba za ta gaida ka saboda baiwa ce so ta kai, amma magana ce mai kyau ta faɗa. Kuma akan haka manzo Allah ya gini zamantakewa da iyalinsa, kuma akan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mu ma ya koya mana cewa har kullum mace rarrauna ce, idan ta gaza yi mata kai, idan ta gaza yi mata. Ka duba fa Nana Aisha radiyallahu ta'ala ana abun wuya ta yada a hanya, garin neman abun wuyan duk musulmi suka fada wata musiba. Garin neman abun wuyan nan musiba, Allah tabaraka da kansa ya ce izzukumullahu an ta'udu li mislihi abadan. Wannan abin da kuka in nima da kaina ina neman ku tsare kada ku sake irin shi. Amma 'yan watanni da yin wannan aka sake yin tafiya da ita, an yada zango, ta sake ce manzala na yada abin wuyana. Manzala kuma ce a tsaya a duba. Babanta sai na Abubakar shi ya zo ki ce yanzu ke ba za ki manta kwanan da muka fita daga wata musiba akan abin wuyan nan, me aka yi abin wuya har da za ki tsaya? Manzala ya ce a tunda ta yada kayanta a tsaya a duba. Shi ya manzala ya nuna cewa sun manta da wacce magana, a tsaya a duba. Manzala ga wani ma bai taɓa zama mai kaushin ɗabi'a balantana ga matarsa, balantana ga iyalansa. Cewa idan matarka, kada rashin gaida matarka ya jawo fitina tsakaninka da matarka, in bata gaishe ka ba kai gaida ta. To akwai ayar da za ta soke wannan? Akwai ayar da za ta soke wannan? Gaidawa kawai. Matar da ake goya ta a baya, matar da ake ɗaukar ta, walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf, walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf, walil rijali alaihinna daraja. To darajar ka ai ba za ta hana ka sunkuyo ba, ba shine darajar ka ba. Magana ce kawai ta kamar yadda na faɗa, kawai masu son su sa baki. Amma in ka lura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Program din gabaki ɗaya, to wannan magana ita kadai ce program din muni a program din. Shi program din gabaki ɗaya Alqur'ani aka buɗe aka gano inda za a yi shi. Gaida mai gaida kai, kuma wanda ya hana ka bashi.
Wa'adi man haramaka, haka manzo Allah ya ce, wanda duk ya hana ka to ba shi, to yana baka gaisuwa yau bai baka ba. Mata da wai wani irin zamantakewa ake so a yi ne? Sallama fa, gaisuwan nan, manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce an nuna mun wani gida a aljanna, na tambaya na waye, aka ce na wanda ya fare wa dan uwansa sallama ne. Da sai da na Ali ji wannan, in sun haɗu da wani ɗan uwan shi sai ya shiru dan shi wancan ya sami gidan. Sai yake zaton sai na Ali ko yayi fushi da shi ne. Sai je ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa kullum mun haɗu da Ali shi yake fare mun sallama, amma yanzu kwana biyu sai dai in ni na masa yi mun. Manzo Allah ya tambaye sai na Ali ya aka yi haka, sai ce ai kai na ji ka ce gida ka gani a aljanna ga wanda ya fare wa ɗan uwansa mumini salama, shi yasa sai in riƙe salama ta shi ya mun dan shi ya samu gidan. To wanda ya fare wani salama shi ne da wannan gidan. To ko dan ka samu wannan baka fara yi mata taka ba, kuma me ya zafi? Kuma maganar da suke yi akan abin da zai tura fitina, ba wai kawai tana zaune a ɗaki akan kushin ta ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya ka je ka gaishe ta, ba shi suke nufi ba. Suna nufin kada rashin gaisawa da safe ya jawo fitina tsakaninka da ita. To duk abin da zai jawo ma fitina tsakaninka da mace, tura shi ba ya zama ma wajibi ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam an ce da kansa zai tashi shiga ɗakin mace ba kwananta ba, kuma in ya fito ya shiga ɗakin ɗaya, kuma in ya fito ya shiga ɗakin ɗaya da safe fa yake wannan. Me yake zuwa yi? Gaisuwa suke yi. To me ya hana inda yanda suke nufi ne manzo Allah ya zauna a ɗakin da yake duk matan su yoje su zo su gaishe shi ba? Shi yake bin su ɗakuna yake gaishe su. Ko akwai wanda zai tura wannan hadisin? Ai na gaya ma in dai akan wannan magana ne, ban san sauran maganganun da ba sauraron shi da nake ba, ban sauran magana cewa kada gaisuwar mace ta jawo fitina tsakaninku. In bata gaishe ka ba, kai gaishe ta. Ni ban ga aibi a addini ba, tunda dai Annabi sallallahu alaihi wasallama mace tara da safe zai bi ɗakunan su da safe, kuma kowa duk mai hankali ko ba a faɗi abin da yake an san gaisawa yake zuwa da su. Shi yake bin ɗakunan, ba su suke zuwa inda yake ba. To wannan magana ai wannan ce cewa manzala zai taso shigo ɗakin ki, gobe ma ya taso shigo ɗakin ki da safe, sai an kwana 9 kafin kwana ya kai kanki, tunda kwana ɗaya ɗaya yake. Amma ba a taɓa hadisin da ya ce su suke zuwa inda yake su gaishe shi ba, shi yake zuwa inda yake suke. To ko me yasa ma malamai suka ce yin tiraka biɗa ne? Yin tiraka haƙƙin mace a je a same ta inda take, ba ita ta zo ba. To wataƙila da haka suka faɗa su ce sun yi shirka. Manzala sallallahu alaihi wasallama shi yake tashi ya tafi inda mace take, baya da tiraka. Kaga dai wanda ya ɗakuna tara zai iya ɗaki ɗaya na shi ko? To manzala bai da ɗakin shi, shi yake tafiya ɗakunan su kullum da ɗakin da yake kwana. Kuma sannan ba kawai ɗakin da yake kwana ba, duk sauran ɗakunan da safe sai ya bi su ya gaisa da su. Wa ya gaida wani kenan a cikin su? Kyakkyawar ɗabi'a. To yanzu misali idan miji ya gaida matarsa, saboda Allah a tambayi duk malaman nan, girman kai yayi ko tawaru yayi? Eh? Idan miji ya gaida matarsa, girman kai yayi ko tawaru'u yayi? Cikin bidi'a a samu ɗaya. To tawaru mai matsayinsa addini? Malam, wasan koko suka sa ku kawai kuka yi ta zance iri-iri, kuma an gama fim ɗin shikenan. Allah ya kyauta mana.